Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman sirri na mallakar saurayi, to albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi, ga laƙani na mallakar saurayi mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma sai kika fahimci shi saurayin naki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. To ke kuma kina son sa, amma kuma shi saurayin naki yana nuna miki baya son ki. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki ta yanda zai so ki, ta yanda zai ƙaunace ki, ta yanda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki, kina so ki mallake saurayinki saboda ya so ki fiye da kowace mace a duniya, to ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake saurayin naki, zai so ki, zai ƙaunace ki sosai in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma shi saurayin naki kin fahimci baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Da za ki kira shi a waya ma baya ɗauka, ko idan kin masa magana ta WhatsApp ma baya kula ki. Ke kuma kina son sa, kin kamu da son sa, amma kuma shi saurayin naki yana nuna miki baya son ki, yana jajja miki aji, yana baki ciwon kai. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake saurayin naki. Hankalinsa zai dawo kanki, ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. A wannan sirrin in dai kin yi shi, to za ki janyo hankalin saurayin naki kanki. Dan zai so ki fiye da kowace mace a duniya in sha Allahu ta'ala, sai dai in ba ki ba. Amma in dai kin yi wannan sirrin mallakar akan saurayinki, to fa za ki mallake shi, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ba ki yi shi ba in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki amfani da wannan sirrin domin ki ga kin mallake saurayinki, to da farko, za ki bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kika tashi kika yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Bayan kin yi sallar nafila na raka'a huɗu, to idan kika yi sallama sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, to sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wallahu galibun ala amrihi", da niyyar Allah saurayi na wane, sai ki faɗi sunan saurayin naki, da niyyar Allah ya janyo miki da hankalinsa kanki, Allah ya jawo ra'ayinsa kanki, Allah ya karkato da hankalinsa kanki.
Allah ya jefa sanki da ƙaunarki cikin zuciyarsa. Allah ya lulluɓe zuciyarsa da sanki da ƙaunarki. Allah ya dawo da hankalinsa kanki. Allah ya mallaka miki shi, Allah ya mallaka miki shi, Allah ya mallaka miki shi. To haka za ki faɗa. To sai ki wuridin wallahu galibun ala amrihi ɗin 3000, 3000. Kuma duk dubu za ki karanta Yasin ƙafa biyu. Duk dubu za ki karanta Yasin ƙafa biyu. Idan kin yi wallahu galibun ala amrihi 1000 sai ki karanta Yasin ƙafa biyu. Idan kika sake yin 1000 sai ki sake Yasin ƙafa biyu. Idan kika sake 1000 sai ki yi Yasin ƙafa biyu. Yauwa ana yin sa ne 3000 kuma duk dubu ana karanta Yasin ƙafa biyu. To haka za ki yi shi tsawon kwana 7, tsawon kwana 7 amma ba a fashi. Kuma duk lokacin za ki sai kin yi nafila raka'a huɗu. Shine to ana yin sa tsawon kwana 7. To a rana ta takwas za ki samo zakaru manya guda uku sai ki zo sai ki yanka. Idan kika yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadaka. To in har kin yi wannan sirrin yanda muka faɗa miki nan, to za ki ga yadda saurayinki zai haukace a kanki. Dan sai zai so ki fiye da tunaninki, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki. Dan zai so ki fiye da kowace mace in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar saurayi ne mai ƙarfin gaske. 'Yan mata kar a bar ku a baya sai ku dage ku yi wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kina da saurayi kin yi kin yi turo iyayensa wajen iyayenki yaƙi, yi wannan sirrin shi da kansa zai turo in Allah ya so ya yarda.